Da a yau ake cika kwanaki 10 da fara yaƙi tsakanin haramtacciyar ƙasar Isra'ila da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan sahihiyar kafa taku mai albarka ta Nurul Haq ta shirya kawo muku rahoto na musamman wanda zai yi nazari kan muhimman abubuwan da suka faru a wannan yaƙi. Idan za ku iya tunawa dai, a ranar 13 ga watan Yunin nan haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta kai hari a wasu manyan biranen ƙasar Iran, lamarin da ya yi sanadiyar rayukan manyan kwamandojin rundunar sojin ƙasar ta Iran, ciki har da babban hafsan sojin rundunar juyin juya hali, wato Janar Hussaini Salami. Kazalika harin ya yi sanadiyar rayu wasu ƙwararru a fannin nukiliya da ma wasu ƙwararru a fannin kimiyya da fasaha. Wannan lamari dai shi sabbaba martanin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta yi, wanda daga nan aka ci gaba da fafata yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Hare-haren Jamhuriyar Musulunci ta Iran dai ya shafi wasu daga cikin manyan sansanonin sojin Isra'ila, ciki har da muhimmin sansanin sojin nan na Nabatiyan, wanda ya ƙunshi filin jirgin sama na jigilar fasinja da kuma na ayyukan soji. Harin na Jamhuriyar Musulunci dai ya ragargaza wannan fili. Kazalika akwai sansanin soji na Roman, wanda shi ma wani sansanin sojin saman Isra'ila ne, kuma harin na Jamhuriyar Musulunci ya ragargaje shi. Akwai kuma sashin bada umarni da leƙen asiri da ke sansanin sojin Glilot, wanda shi ma ya lalace sanadiyar wannan hari. Akwai cibiyar binciken kimiyya ta Weizmann, wadda take fitacciya ce a fannin binciken abin da ya shafi kimiyya da fasaha a faɗin duniya, inda rahotannin gidan talabijin na cikin gida a Isra'ila suka tabbatar da cewa mafi yawancin sassan wannan cibiya sun rugurguje. Kazalika a duk rana ƙasar ta Isra'ila tana kashe kusan dalar Amurka biliyan 1 a fannin na'urorin ba da kariya na sararin samaniya da suka haɗar da Iron Dome da kuma David's Sling sai kuma Arrow. Wannan lamari dai ya kuma yi sanadiyar lalacewar wasu manyan matatan man fetur a birnin Haifa, inda ɗaya daga cikinsu take iya tace gangan man fetur miliyan 20 a duk rana, yayin da ɗaya take tace gangar man fetur miliyan 10. Kawo yanzu dai an yi ƙididdigar cewa ƙasar Isra'ila a fannin tattalin arziki ta yi asarar sama da dala Amurka tiriliyan 3. Lamarin ba wai iya ƙasar Isra'ilan ya shafa ba, domin kuwa zirga-zirgar jiragen sama a yankin Gabas ta Tsakiya a halin yanzu an dakatar da ita, musamman saboda tsoron barazanar waɗannan hare-hare. Dr. Mudansir Nasir ƙwararre ne kuma mai sharhi kan lamuran da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya, yi mun tsokaci kan waɗannan kwanaki 10 da aka shafe ana gwabza wannan yaƙi.
A daidai yanzu nan dai idan muka yi duba da fafatawa da ke ci gaba tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar Bani Yahudu watan Isra'ila, za ka fahimci cewa dukkan ɓangarori sun yi hasarar rayuka da arziki da kuma al'amura na yau da kullum. Idan muka yi duba za mu fahimci cewa yau ne muke cika kwana 10 da wannan fafatawa wadda ƙasar Bani Yahudu suka fara kaiwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci, inda ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da kimiyyarta ta missiles wajen kitsa munanan hare-hare zuwa nan Tel Aviv. A daidai yanzu nan kowane ɓangare ya haɗu da hasarori da yawa, musamman yanzu ita Jamhuriyar Musulunci a Isra'ila ta yi sanadiyar kashe kwamandodinta sama ga biyar tare da kashe scientists, wato masu nazarin kimiyya da fasaha da dama, da kuma yin kisa da fararen hula waɗanda ba su ji ba su gani ba, tare da kitsa munanan hare-hare a sansanin nukiliyar ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci da ke nan Natanz, Fordow da Isfahan da dai sauransu. Wanda a ɗayan ɓangaren kuma ita ma Jamhuriyar Musulunci ta yi ƙoƙarin yin amfani da kimiyyarta ta missile wajen kitsa hare-hare a nan Negev, wato wani sansanin soji, da nan kuma Haifa Port, wani wuri ne inda a cibiyar kasuwancin Tel Aviv, tare da kai hari ga Soroka Hospital, inda ita Jamhuriyar Musulunci take ganin cewa kusa da asibitin ne ta kai hari, inda sojojin ƙasar Bani Yahudu suka yi sansani a ƙarƙashin Benin. Sa'annan kuma akwai wani gagarumin hari da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kai a Weizmann Research Center, is a technology incubation center, wuri ne wanda ake bincike ko ake nazarin kimiyya da fasaha, wanda ake gani yana cikin ɗayan shidan a research center ta duniya baki ɗaya.
Sai dai kuma Ana tsaka da wannan ne ita ma ƙasar Amurka ta ƙaddamar da nata farmakin a wasu guraren nukiliyar ƙasar ta Iran. Abin jira a gani shine martanin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran za ta yi kan wannan sabon hari na Amurka, wanda ke nufin ita ma Amurkan yanzu ta jefa kanta cikin wannan yaƙi tsamo-tsamo. Nurul Haq News, Sa'idu Sirajaji.